Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca. Kashi na 18. Ya Misbahu. Mijina ya Misbahu. Ku kai ni wajensa yanzu, na roƙe ku. Ganin na fara maganganun da ban san me nake cewa ba, ya sa shi ɗaukan wayar don ya ji abin da na ji. Hello? Hello, Sumaima, kina ji na? Muna General Hospital nan Gwagwalada, sun shiga da shi emergency saboda kansa ya bugu sosai. Ba ita bace, yayinta ne Misbahu. Tun ga bai kamata ka faɗa mata wannan maganar ba. Yanzu dai kar ka damu, ga nan zuwa garin, yanzu nan zan kawo ta. Yana kashe wayar ya fita da sauri. Da jan kafar da nake jin sa kaman ba a jikina ba, nima na bi bayansa saboda kada ya tafi ya banni. Dan ji nake yi idan ban gan shi ba, ba zan iya sukuni ba. Ina fita na gan shi yana tada mashin ɗinsa. Ban tsaya tambayarsa ba, kawai na ɗane baya. Gidana muka fara nufa don sanarwa ina halin da ake ciki. A ƙofar gidan ya tsaya, ni kuma na shiga ciki don sanar mata. Tana zaune da sakar igiyarta a gabanta, ta ga na faɗo gidan babu ko sallama. Kaman ba ni ce muka yi sallama da ita ba akan na tafi gida ɗazu. Hasbunallahu, Sumaima, lafiya na ganki haka kaman an jefo ki? Inna, Goje ne ya hatsari, inna ki zo mu je da sauri mu gan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke daga ina kike? Tare muke da Misbahu a mashin ɗinsa zai kai ni. Inna, karki da miki shirya, bari na je, in ya so sai ki taho. Ina faɗa mata hakan na fita daga gidan ba tare da na jira ta ba, saboda bana cikin hankali na ko kaɗan. Tafiya muke a mashin ɗin, amma gani nake yi kaman baya sauri. Mun sha iska kam saboda tafiyar da ɗan nisa sosai. Amma ko kaɗan ba ta wannan nake ba, burina na isa na ga me yake faruwa. Kai tsaye babban asibitin muka wuce. Ba mu sha wahala ba tunda mun san inda aka kwantar da shi, wato emergency. Muna shiga ward ɗin muka nufi wajen ba da suna. Baki na har rawa yake wajen faɗa musu sunan wanda aka kwantar mana. Muna cewa Goje suka gane, dan sunan da Tunga ya shigar kenan. I'm sorry, madam. Patient ɗinku yana ɗakin tiyata, ba su fito ba tukunna. Amma ku shiga ɗakin can, akwai wanda aka kawo su tare. Bin hanyar da ta nuna muka yi. Ina gaba, Misbahu yana bi na a baya. Da shigan mu ɗakin muka yi arba da Tunga a kwance, an naɗe masa kafa da bandeji. Cikin sauri na isa bakin gadon nasa, cike da zumuɗin jin amsar tambayata. Duk da yanayin Tungan ma ba mai daɗi ba ne, amma da gani zai iya magana. Tunga, me ya faru? Ya aka yi kuka yi hatsari? Me ya same shi? Ya ji ciwo sosai? Zai tashi ko? Ya Misbahu ne ya dafa kafaɗa ta saboda ya tsaye da ni daga tambayoyi na marasa adadi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu lafiya. Ya Misbahu ya faɗa cikin tattausan murya. Magana Tunga na ji wanda dama ita nake son ji yanzu saboda amsoshi na. Ni ma wallahi Sumaima ban san me ya faru ba. Kawai muna cikin tafiya shi yake tuƙa mashin ɗin. Shigowar mu garin kawai kenan. Sai gani ne kawai ya saki kan mashin ɗin kamar wanda ya suma. Kafin na ɗago shi har mota ta hau kanmu. Kasancewar shi baya cikin hayyacinsa shi yasa buguwar ta yi masa mummunan rauni a ka. Shi ne muka zo asibitin nan, amma batun sauƙi kam sai dai a wajen Allah. Ban gama jin maganar Tunga ba na ji wata nurse ta shigo. Wace ce Mrs. Goje? Dagowa ne tare da kallanta. Ita ce wacce ta nuna mana ɗakin da Tunga yake. I'm sorry to say, amma likita ya ce ku shirin tafiya babban asibiti a Abuja. Dan ya samu ciwo sosai a kansa, ko motsi baya iya yi har yanzu. Ki kwantar da hankalinki fa, zai samu sauƙi. Wai zancen kwantar da hankali take min a wannan yanayin. A bakin gadon Tunga na zauna ina yaƙi da numfashina da yake ta cikowa. Ina cikin wannan yanayin inna ita ma ta iso. Ita ma da ta ji abin da yake faruwa ba ƙaramin kiɗima ta yi ba. Ƙara tura gado muka ji irin na aikin tiyata. Hakan yasa na tashi tsaye ina kallon masu turowar. Mutumin da na rabu da shi ɗazu muna zance, shi ake turowa akan gado kamar gawa. Ni na fara takawa zuwa inda gadon yake. Yana kwance an nannaɗe kansa da bandeji da kuma ƙafarsa ta hagu. Ganin fuskarsa ta yi kamar mai bacci. Amma na san ba hakan ba ne, a sume yake da babu dama ne kiransa ya amsa min. Hawa ya shiga zirarowa kan kunci na. Na ɗan samu lokaci a haka kafin inna ta janye ni suka wuce da shi zuwa motar asibiti. Bayan an saka shi a ciki na shiga, inna ma ta biyo baya. Sun tura mu asibitin Abuja, bayan mu saka hannu a takardar yadda da hakan. Tiyata suka tura mu inda za a yi masa aikin a cikin kansa. Biyan kuɗi kuma yana daga gare mu kenan. Tafiya muke a cikin motar asibitin, idona yana kan Goje wanda yake kwance kaman gawa. Ban san wani lokaci muka ɗauka muna tafiya ba, don ba wannan ne a raina ba. Sai jin an ce mu fito kawai na yi. Fuskata ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Da suka tura shi neurology department ɗin, ji ne kamar na bi shi mu shiga tare, amma na san ba za su bar ni ba. Waje muka samu muka zauna, a cikin mu biyun babu wanda yake cewa komai. Shi kam ya Misbahu tun da ya ji cewar Abuja za mu taho, bai biyo mu ba.
Sai ya koma faɗa wa sauran mutanen gida. Tun gama a halin da yake ciki ba zai iya biyo mu ba saboda jikinsa bai huta ba tukunna. Sai dai ya ce zai taho da kuɗin aikin gobe, wanda na san a cikin wannan jakar kuɗin gojen zai ɗauka. Kaina na kwantar a jikin inna, duniyar tamun zafi, na ma rasa abin yi. Banda buga babu abin da zuciyata take yi. Kowane dakika tunani nake yi, shin za su yi nasarar yi masa aikin ko kuwa? Ki yi haƙuri, ki sa tawakkali a ranki, Sumaima. Insha Allahu zai tashi kaman bai yi ba. Abin kam zai taɓa miki zuciya, musamman yadda kuka shaƙu da shi a wannan lokacin. Abinka da wanda ya ci ko an rarrashe shi. Kuka na rushe mata da shi tare da ƙanƙame ta. Ita ma ganin hakan ya sa ta juyo tana bubbuga bayana. A haka a wajen muka kasance har goshin magariba. In lokacin sallah ya mu tashi mai sallah, mu sake dawowa mu zauna. Addu'a kuwa na yi har ban san abin da nake faɗa ba. Ina cikin yin addu'a bayan na idar da sallar magariba, na ga sun buɗe ƙofar ɗakin tiyata sun fito da shi. Da gudu na tashi har ina tuntuɓe na nufe su. Dakatar da ni suka kafin da kai ga inda yake. Wata nurse ce ta tsayar da ni tare da yi min alamar na yi haƙuri, ba a son hayaniya a kusa da shi. Daga mata kai ne ina bin sa kamar raƙumi da akala har zuwa ɗakin da aka kwantar da shi ɗin. Kana ganin yadda suke yin kafa kafa, ka san a cikin nutsuwa suke saboda tsaro. Ni da inna kam kallo kawai muke bin su da shi har suka gama. Yawwa, ke ce matarsa ko? Mun yi nasarar janye jinin da yake cikin kansa, amma zai ɗan ɗau lokaci kafin ya tashi. Kafin sannan muna buƙatar ki a ofis. Mama, ke kuma ki zauna a wajen shi kafin ta dawo. Amma fa banda yin motsi mai sauti sosai. To, inna ta ɗaga masa kai tare da zama akan kujerar ɗakin, yayin da ni kuma na bi su ofis ɗin. Yawanci dai bayani suka yi min akan abin da ya faru. Na ji daɗi sosai da suka ce aikin ya yi kyau, zai tashi babu wata matsala. Murmushi nake yi, haƙorana suna fitowa da suka ce zai tashi nan da kwana 3. Yauwa, sai biyan kuɗin aiki. A ka'ida sai kun biya za a fara aiki, amma mun yi muku ne saboda asibiti ne suka turo ku, amma ku tabbatar kun biya zuwa gobe. Insha Allah za mu biya, doctor, mun gode sosai da sosai. Tashi ne da murna ta zan tafi, sai na ji yayi magana ƙasa ƙasa. Ni ko ina na san wani mai irin fuskar wannan mutumin. Na'am, dakta, me kace? A'a, ba komai, zaki iya tafiya, wani hasashe kawai nake yi. Ban kawo komai a raina ba na koma wajen inna, ina gaba da ni yake ba ma. Ni da ita muka kwana a ɗakin Goje. Duk da ba motsi yake yi ba, ballantana ya buƙaci wani abu. Washe gari da safe tunga suka taho shi da Misbahu. Sun taho mana da kaya wanda za mu buƙata a zaman. Cikin lokaci kalilan suka gama cuku-cukun biyan kuɗin aikin, daɗin abu da namiji kenan. Rayuwar asibiti muka kama ka'in da na'in ba kama hannun yaro. Kwana ukun duk mun yi su ne ba gajiya, da tunanin Goje zai tashi ya buɗe ido kamar ko da yaushe ya ci gaba da hidimarsa. Sai dai me, an yi kwana 4, daren na 5 yana shirin shiga, ko motsi bai yi ba. Wannan abu ya sare min gwiwa fiye da yadda mai tunani zai tuna. Tun ina kuka a gaban inna, ganin tana shiga damuwa yasa nake shiga ban ɗaki na yi na ƙoshi. Abu kaɗan likitoci sa shigo su duba shi. In sun gama gwaje-gwajensu sai su ce mana lafiyarsa ƙalau yanzu, koyaushe zai iya tashi. Tun ina yarda da su, yanzu na gane ƙarya suke tunda bai tashin ba. Jiya na je gida na dawo, dan ma mun yi hutun makaranta. Yau kuma inna ce ta tafi gidan za ta je ta dawo. Sannan tare za su taho da kawu ƙaninta da yake so ya ga jikin Gojen. Maganganu take min na ban baki tare da ƙarfin gwiwa cewa zai tashi. Ita ma yanzu jinta kawai nake ina amsa mata da to. Ni zan tafi, Sumaima. Dan Allah kada ki saka shi a gaba kina wannan kukan da daddare kike yin bacci. Shi ma kin san ba zai so ganin ki cikin damuwa ba. Shi kenan inna, sai kin dawo. Ban amsa mata yin kukan ba saboda na san ko na ce ba zan yi ba sai na yi ne. Bayan ta tafi na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala. Karatun Alƙur'ani ne na tsawon lokaci har bacci ya kwashe ni. Sai da na ji murya wata nurse kafin na farka. Sista Fauziya ce mai zuwa duba Goje. A satin da muka yi a wajen har mun yi sabo da ita. A'a, bacci ne haka? Kin koyi sallar magariba ga 9 ta kusa? Zaro ido ne tare da miƙewa ina kallon wayata. 9 saura na dare, ni da na kwanta 4 da wani abu. Wani wani irin bacci ne nake haka kamar wata mara lafiya? Cike da mamaki na shiga ban ɗaki na sake ɗauro wata alwalar don yin salloli. Kallonsa nake yi na zabga tagumi. Ciwukan da suke jikinsa har sun fara warkewa saboda yana samun kulawa, amma shi kam ya ƙi tashi har yanzu. Na daɗe ido na biyu har cikin dare. A hankali yake buɗe idonsa yana daidaita hasken da zai iya ɗauka. Kallon farin silin yake da tunanin me ya kawo shi nan. Tashi yayi ya zauna yana kallon ɗakin. Asibiti ne, me ya same shi aka kawo shi asibiti? Ko da yake wataƙila lokacin da motarsa ta faɗa daji ne sa suka kawo shi asibiti. To amma ina Mamma da Madina? Ko Hajiya Maryam bata zo ba, ya san su za su zo. Gefensa ya leka inda wata mace take a kwance ta kifa kanta a gadon tana bacci.
Da alama 'yar aiki ce, ya faɗa a ransa yana yatsa na fuska. Amma wa zai kawo 'yar aiki ya ta zauna kusa da shi haka? Tafiya yake a hankali har ya fita daga ɗakin. Kasancewar ya san asibitin, shi yasa bai sha wahala zuwa bakin titi ba. Kasancewar da sassafe ne, taxi sai wucewa suke. Wani ya tsaye tare da ya masa kwatancen inda zai kai shi. A cikin mota kallon jikinsa yake yi, ganin yadda fatar jikinsa ta yi baki ta yi tauri. Ko yana tsaka da mission ne sai haka. Haushi abin ya bashi, hakan ya sa yi wa mai taxi ɗin magana. Malam, please, ko zan iya ganin wayarka yanzu nan? Ranka ya daɗe, wallahi ba caji. Kaga, kai ni security headquarter daga nan. To, ya amsa tare da karya kan akalan motarsa. Bayan ya ajiye shi ya shiru saboda ba shi da kuɗin. Ganin haka ya sa mai taxi ɗin ce masa ya bar shi kawai, tunda wajen ma ba nisa. Kai tsaye shiga cikin wajen, ofis ɗin Sadiq abokinsa, shi a nan yake aiki. Bai zo wajen aikin ba, amma da ya musu bayani 'yan wajen sun bar shi ya shiga. Yana nan zaune akan kujera ya ji alamar buɗe ƙofar. Yana ɗaga kai suka ido biyu da Sadiq, wanda ya saurin jefar da wayarsa tare da cewa, "General Ahmad Aliyu Hamma," cikin rawan murya ya nuna shi. Kai Sadiq, wai lafiyarka kuwa? Ko kai ma yanda kaga jikin nawa ya koma ne? Wai daga sai Hamma kai ne a gabana? Duk tsawon shekarun nan ina kake to? Ya faɗa yana zare idanunsa kamar wanda ya ga aljani. Duk da sanyin safiya ne, amma gumi yake yi. Shekaru kuma wani iri? Sadiq bai bashi amsa ba sai nuna masa kalanda da yayi. Wannan karan Ahmad ne ya shiga razanin. Saurin riƙe kai ya tare da saka wata ƙara ta wahala. Sadiq, me yake damun kaina ne? Tunda na tashi nake jin kamar zai tsage. Yana gama faɗin hakan ya kwanta akan kujera kamar wanda ya suma. Ganin hakan ne ya sa Sadiq ya ɗaga waya ya kira abbansa Ahmad ɗin saboda ya sanar da shi abin da yake faruwa. Tun wayewar safiyar ranar Sumaima take neman Goje a asibitin bayan ta tashi, amma shiru bata gan shi ba. Har rana ta inna ta zo ita da ƙaninta, abin ya bawa kowa mamaki sosai. Inna, ban ga mijina ba, ya ɓata inna. Wasu sun ɗauke min shi, bai tashi na gan shi ba. Shi inna, wane ne yake shirin raba ni da mijina? Inna, ki ce su dawo da shi. Ban taɓa cewa ina son shi ba. Ina so na nuna masa soyayya, inna. Tun da safe Sumaima take jin wani abu yana hawanta, amma bata san menene ba har zuwa yanzu da ya ci ƙarfinta ta faɗi. Abu 10:20, ga batan Goje ga kuma faɗuwar Sumaima. Cikin asibitin aka maida ita da gaggawa. Kowa a zatansa rashin ganin Gojen ne saka ta yin haka. Amma ana gwada ta aka gano tana da shiga ciki na wata 3, ga kuma jininta ya hau saboda tension ɗin da ta shiga na 'yan kwanakin. Da haka asibitin suka kwantar da ita ta samu hutu tukunna. Mero, anya yaron nan ba dawowa ya cikin hayyacinsa ba shi yasa ya tafi? Dama ina kin ce bai san komai nasa ba tun da kuka tsince shi, hatta sunansa baya tunawa. Kawu ƙanin inna Mero ya faɗa. Za ta yi magana kenan suka ji muryar Sumaima a bayansu. Inna, me kunnuwa na suke jiye min? Dama bai ke kika haifi Goje ba? To su waye suka haife shi? Daga ina yake? Shin menene asalinsa, danginsa da kuma sunansa ma? Inna, dan Allah ki faɗa min. Inna, gudan jininsa ne yanzu a cikin cikina. Na yi zaton na san shi kuma na fara fahimtarsa, ashe ba haka ba ne. Ta ya zai min irin wannan nisan a lokacin da muke buƙatar sa haka? Sumaima ta zube a wajen tare da rushewa da wani zazzafan kuka. Yana shigowa kamar yadda Sadiq ya yi, shi ma haka ya yi. Ganin wani a kujera mai kama da ɗansa, wanda ya fidda ran sake ganinsa tsawon shekara 5, yau gashi yana kallonsa a gabansa kamar almara. A hankali yake tafiya har yana dafa hannun kujera saboda kar kafafuwansa su gaza ɗaukarsa zuwa ga gudan jinin nasa. Hannunsa da ke rawa ya kai kan kumatun Ahmad ɗin, wanda ya yi nisa a cikin duniyar suma bai ma san a inda yake ba. Ah, Ahmad, dama kana raye da tsawon wannan shekarun? To ina ka shiga haka ne ba mu sani ba. Ya aka yi labarin ka ya ɓace sama ko ƙasa? Dawo da ganin sai kan Detective Sadiq bayan lokacin da ya ɗauka yana sambatu wa ɗan nasa. A tsaye yake kyamtun shigowar AM Aliyu yana kallon su. Sai da ya juyo tukunna ya risina. Sadiq, ka ce min da ya shigo kalau ya shigo. To menene ya saka shi yin hakan? Abba, ni ma ban sani ba. Kafin dai ka shigo ya riƙe kai, sai kuma na ga ya suma. Sai kuma ake jiran me? Kalli fa yadda jikinsa ya kaman ba shi ba. Maza ka sanar da masu kula da samfurin jiragen mu, a shirya private jet a fita da shi waje. Yana buƙatar a yi masa gwaje-gwaje don duba lafiyarsa. Aƙalla ya samu hutun ko shekara 2 ne kafin ya dawo. To Abba, an gama. Yanzu nan za a shirya komai kamar yadda ka ce. Yana gama faɗin hakan kuwa, take aka fara shirye-shiryen fita da General Ahmad ƙasar waje don a duba lafiyarsa. Kasancewar abu ne na masu hannu da shuni. Kafin dare an gama komai, sun ɗaga zuwa ƙasar Egypt. Shi kaɗai AM Aliyu ya tura shi, don dama yawancin rayuwarsa a can yayi, ba zai wani ji wahalar zama ba.
Samir ne zaune a falo da remote a hannunsa. Wani fim ɗin sojoji yake kalla. Ga baki ɗayan hankalinsa na ga abin da yake yi. Gefensa kuma Fati ce ta yi kicin kicin kamar za ta fashe don haushi. Sai zabga Samir ɗin harara take ta gefen ido. Maimuna ce ta kula da ita, wacce take zaune a opposite ɗinta tana danna laptop. Ke Fati, da wannan harara ki je ɗakin ki mana ki kallon. Kina fa da komai a site ɗinki, me na wannan fushin haka? Maimuna ta yi magana cikin sanyin rai, amma ko a jikinta kamar an tsikar kakkausa. Haba Anti Maimuna, ya zaki ce haka? Ba kya ganin ni ce na fara zuwa na ɗauki remote ɗin amma ya ƙwace? Sai mutum ya yi magana a ce za a dake shi dan an fi shi ƙarfi? Me abin kallo a wayannan garadan? Ta faɗa tana nuna TV. Shi kuwa Samir ya yi mata banza kamar baya gurin, sai ma ƙara volume da ya yi. Ta fi kowa sanin shiru ya mata. Ana jimawa idan ta cika masa ciki zai ɗauki mataki, saboda zafin zuciya gare shi kamar mahaifiyar tasu. Ai wallahi sai ma na faɗa wa Abba yana tafiya kake dawowa gida ka zo ka damu mutane. Ajiyar remote ɗin ya tare da sakin zuciya yana mata kallon takaici. Ke wai ina wasa da ke ne? Ko ne kin ga ke ce karama a gidan nan sai aka ce ki yadda kika ga dama. Ai Umma bata nan ko? To ki yi a hankali ko na kakkarya ki a wajen nan. Zaki ce wani sai kin faɗa wa Abba cewar ina dawowa daga wajen aiki, to kar ki fasa. Ko kin ɗauka bani da labarin fashin makarantar da kike yi, to duk mu faɗa masa. Eh na ji, amma ai ni bana bin saurayi yawon shaƙatawa. Ta karasa magana tana murguɗa baki. Sakin baki Samir yana kallanta, ya tashi zai bige ta kenan ya ji wayarsa ta yi ƙara. Tsayawa ya tare da duban wayar. Wani ɗan wajen aikinsu ne ya kira shi, don haka ya ƙyale ta, ya ɗaga wayar, a zatansa ko kiran na aiki ne. Su Maimuna da ke falon sai gani suka ya samu waje ya zauna yana faɗin. Me kake cewa ne? Ya Ahmad wai ka gani anya kuwa? Kuma har Abba ma ya je wajensa? Wani Ahmad ɗin? Ya ji muryar Hajiya Maryam ta tambaye shi, wanda shigowarta kenan ta dawo daga fitar da ta yi tun safe. Doguwar riga ce a jikinta a baya wacce aka narka kuɗi kafin a fanshe ta. Sai kuma gyalanta da ta yane kanta da shi. Jakarta da takalminta su ma designer ne masu zaman kansu, wanda ko matan gwamna sai sun shirya. Shi kansa AM Aliyu yana mamakin yadda take samun wayannan kuɗaɗen da take narkawa kanta haka, wanda kuma hakan ne kankaro mata mutunci a wajen mutane da dama. Na ce maka wani Ahmad ɗin, ba tambaye ka nake yi ba ne? Ta sake maimaita tambaya tana kafe Samir da ido. Su kansu sun san kalar diramar da ake sha tsakanin mahaifiyarsu da yayan nasu idan wani ya shiga harkar wani. Umma dama, dama me? Ta faɗa cikin ɗaga murya. Shi kansa da yake soja sai da ya razana ganin yadda yanayinta ya sauya. Umma, Ahmad aka gani yau da safe, Abba ma ya je wajensa. Sai dai ya suma, wai an ma fita da shi Egypt. Egypt? Kawai daga ganinsa sai a fita da shi? To akan me? Umma, an ce ba shi da lafiya ne bayan ya farfaɗo ɗin. Ta faɗa tana sauke wani numfashi mai nauyi, haɗi da dunƙule hannunta. A lokacin in ka ganta zaka kasa gane inda yanayinta ya dosa. Shin bakin ciki take ji ko kuwa tsoro da fargaba? Ke Fati, abanku ya dawo? A'a, bai dawo ba Umma. In ya dawo ki sanar da ni. Daga hakan bata sake cewa komai ba, ta bi hanyar sashenta. Dan inda su Samir ɗin suke babban falon gidan ne. Tun a hanyar ɗakin nata ta fito da waya tana dannawa, da alama wani ko wata take nema a wayar cikin gaggawa. Hello Nila, yi maza yanzu nan ki bincika min. Shin da gaske ne wanda ya bayyana Ahmad ne ko wani ne daban? Ina son bayani yanzu yanzu. Sannan ki tabbatar ba a san kin yi ba, kar ki sa ƙungiya ma a ciki. To shikenan ranki ya daɗe, yanzu nan ko zan bincika. Idan har ya tabbata shi ɗin ne to akwai gagarumin matsala. Dan shirin da muke yi gabaki ɗaya wargajewa zai yi. Da haka ki yi taka tsantsan ki gano mun komai. Har yanzu baki ga wani aike ba? Ban gani ba ranki ya daɗe, amma kar ki damu insha Allah babu wata matsala. Komai zai tafi daidai, babu wanda zai gano komai. Batun akwatin fa. In shi ma dai normal, tunda babu wani zance kan gwamnati tana da shi, ko kuma bayyana sa a wani wajen, da haka da sannu komai zai tafi daidai. Wato garin ya hakan ma ta faru. Duk shirin da muke yi na ya bata a duniya sai da ya dawo? Sauke waya Hajiya Maryam ta yi. Hatta buɗe ƙofa za ta shiga, ta jiyo fasa glass a falon da ta bar su Samir. Muryar Mulaifa ta jiyo, ta kuma san babu mai wannan aikin sai ita. Ta rintsi ido tana jijjiga kai, kana ta koma falon. Center table ɗin tsakiyar falon ta fasa raga-raga, tana kuma tsaye fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Me yasa za a min haka? Sanin kowa ne duk tsawon shekarun nan jiran Ahmad nake yi da yakinin dama na san wata rana sai ya dawo gare ni. To yanzu kuma ya dawo a ce wai an fita da shi abroad ba tare da na sani ba? Ke Mulaifa, wani irin iskanci haka kika zo kina min a cikin gida? Waye damu da wani jiransa da kike yi da zaki zo kina wargaza min gida? Kin yi kuma ya ishe ni haka. Zan yi mugun maganin ki idan baki nutsu ba.
Hajiya Maryam ce take magana cikin masifa da takaici. Ke wace ce da zaki min masifa eh? Dan kina matar gidan nan ba shi zai sa ki zama matar gidan ba. Kuma gidan nan ko kin ki ko kin so ni ma ina da iko da shi, tunda mahaifiyata 'yar gidan nan ce. Na san duk wanda masifar da kike yi kina yi ne dan kin ga abin da kika yi bai yi aiki ba sai da ya dawo. Kuma ki zuba ido ki gani. Auren da aka fasa ɗaura saboda mutuwarsa sai an ɗaura shi yanzu. Ehe. Cap Dijan, uban me zai yi da ke? Kina bazawara. Sannan kika sani ma kuwa inda yake yana da mata da 'ya'ya? Ai kuwa da sai na kashe ta na ƙona ta. Ahmad nawa ne ni kaɗai. Babu wata shegiya a bangon duniyar nan da za ta raba ni da shi. Ba a yi ta ba kuma babu ita. Ke kuma ni kike cewa bazawara ko? Naga ke ma uwarki bazawara ce aka aure ta. Ai, ƙaran mari ne ya karaɗe gurin. Hajiya Maryam ta ɗauke Mulaifa da mari kuncin ta hagu da dama, wanda hakan ya tsere ita daga masifar da take zazzagawa. Magana Mulaifan za ta yi amma ganin AM Aliyu sai ta fashe da kuka tare da yin inda yake. Abba, ka gani ko? Ka ga inda ta sharara min mari dan kawai na ce Ahmad ya dawo ko? Dama kowa ya san sun tsane shi, ba sa son ya dawo. Abba, ka faɗa min wace ƙasa ya je zan je na gan shi. Ba zan iya kwana ɗaya ba tare da na gan shi ba. Kuka take tana narkewa kamar ba ita ce take faɗan maganganu ba a lokacin. Shi kenan, yi shiru haka. Ke Maryam, me yasa kika? Magana tashi ta makale ganin yadda ta jefe shi da wani arnan kallo mai haɗe da harara. Ƙarshe ma sai juyawa ta yi ta bar wajen. Takalminta yana ta bada ƙara akan tile ɗin da take takawa saboda yadda yake da tsini da kuma yadda take taka shi da ƙarfi. Sauki ajiyar zuciya ya tare da kallon Mulaifa. Kin ga yi shiru haka, je ki wajen mamma, ni ma ganin na zuwa yanzun nan. Daga haka shi ma ya wuce nasa sashen. Su Fati dai da ke falon kallo kawai suke. Da inda sabo sun riga sun saba da ganin wannan dramar. Abin ya lafa ne saboda babu wanda za a yi rigimar da shi, to yanzu da ya dawo za a ci gaba. Shagali shagali, dama wallahi na yi misin gidan nan ba a drama. Amma yanzu tun da ya Ahmad ya dawo, na san za a dasa daga inda aka tsaya. Ke Fati, kina da hankali kuwa? Tashin hankalin da ake tsakanin iyayenki shine abin da kike so ko? A to ya zan yi, anti Maimuna? In ka jawo shi ma ba fasawa za su yi ba. Dan haka gwanda ka zuba ido kai kallo ka more. Mulaifa ba za ta daina haukan nuna wa ya Ahmad soyayya ba, shi kuma na san kamar da ba zai fasa jisga ta ba. Sannan momi ba za ta daina nuna masa kiyayya ba, yayin da shi ma ba zai raga mata ba. Kin ga kuwa ai za a sha dirama, sai dai in wani ne ya canja hali, wanda bana ma tunanin hakan. Tana gama faɗin hakan ta hanyar ɓangaren ta tana waƙa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.